رسول الله وآله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إننا الآن نمر بمواسم رمضانية نيرة متلألئة مباركة، وما أطيبها وأنضرها. وفي رمضان فرص عديدة جسيمة كثيرة لتحصيل الخيرات والبركات الدنيوية والأخروية على حد سواء. منها على سبيل الاختصار حضور الصلاة في الجماعة، ومنها أداء صلاة التراويح جماعة، ومنها تلاوة القرآن الكريم كما كان السلف يفعلون ذلك، ومنها إطعام وإفطار الصائم، إطعام وإفطار الصائم، ومنها العمرة في رمضان. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: عمرة في رمضان تعدل حجة أو حجة معي. والحديث متفق عليه. To, bismillah. Zai musulunta? To, wane ne? To, barka da zaka musulunta? Na'am? Ai kana jin Hausa. Jamil. To, abinda ake cewa musulunci shine miƙa wuya da sallama wa dokokin Ubangiji. Mutum ya yarda ba wanda zai bauta mai da cancanta sai Allah, kuma ya amince Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah, aikakke ga dukkanin halitta. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Sannan mutum zai sallah sau biyar a rana. Daga ciki akwai wannan sallah ta Juma'a, wadda ita ce idin sati-sati. In an yi ta ba sai an yi azahar ba. Kuma idan sallar idi ma ta haɗu da Juma'a, to zuwanka Juma'a ba dole ba ne, amma in ka je yayi. Dan Annabi ko da an samu haɗuwa kan je Juma'a, sallallahu alaihi wasallam. Sannan na uku cikin shika-shike, mutum zai yi azumi. Yau mun shiga rana ta tara da fara azumin Ramadan mai albarka. Duk duniya ne ko muke wannan azumi. Kamewa gabarin ci, gabarin sha, gabarin buƙatar jima'i, gabarin ƙazantar harshe, tun daga hudowar alfijiri, faduwar rana, da ne bauta ma Allah. Sharuɗa bakwai sai sun tabbata kafin azumi ya tabbata. Shishike na huɗu, ba da zakka. Wannan kuma dukiya ce. Mutum zai ba da zakka daga kuɗi, amfanin gona, dabbobi, kadara irin ta kasuwanci, da kuma baramu, wanda wannan kuma ilimi ke fayyace maka daki daki. Yanzu a taƙaice nake baka saboda yanayi. Sannan na biyar, mutum zai je aikin hajji. Abinda ake ce ma Hajj a harshe ziyara, amma Hajj a shari'a wata ibada ce wadda tana cikin shika-shikan musulunci biyar da ta wajaba akan musulmi sau ɗaya a rayuwa. In ya ci gaba da maimaitawa, masha Allah, alkhairi ne, Allah ka ba mu haka. Waɗannan su ake cewa shika-shikan musulunci biyar. Duk ka yarda da su? Zan furta kalmar da in na faɗa ka faɗa ka zama musulmi. Ka ce: La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah. Abinda kake faɗi daga wannan kalmomi cewa ba wanda za a bauta mai bisa cancanta. Karka ce bautan Allah da gaskiya, wannan kuskure ne. Akwai masu bautan wani kuma iya gaskiyar su kenan. Sai dai ka ce domin koda da gaske ne, to ya cancanta shi gunkin. To saboda ba wanda za da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine abin da ka faɗa. Da wannan ka zama musulmi. Mu da kai ɗaya ne, la'alla ma ka fi mu, domin kai yanzu a wanke kake, ba ka da zunubi. Allah gafarta mana gaba ɗaya. Sai ka je ka yi wanka, sannan ka kame baki, ka riƙe baki, ba ka yi ba cin abinci sai rana ta faɗi. Sannan babu laifi kuma ka zaɓi suna da kake so: Yahaya, Abdullahi, Muhammad, Abdulkarim. Wani suna kake so saboda a gane cewa ya ɗan uwanmu ne musulmi. Yahaya, sunan ka Yahaya, Allah ya ma albarka. Sai dai ina da tsokaci: ba a musulunta dan aimin abin duniya ba. Bayani nake ai. Ba a musulunta dan wani zai min kaza, dan wasu kan zo mayaudara ne. Wannan yana faruwa, mayaudara ne. Dole mu yi wannan bayani, an gane ko? To sai dai kuma shi musulunci ba a yaudarar shi.
Da ni babu ni, musulunci musulunci ne. Muna maka fata ka zama nagartaccen musulmi mai sana'a, mai kama kai. Maza ka je ka yi wanka, inda ƙarin bayani bayan sallah ka je don ka zo ka riskalla tare da mu. Allah ya maka albarka ya ɗan uwa musulmi. Ya ku yi farin ciki mun samu ƙaruwa. Allah ya riƙe matsayi imanin.
Amin.
أقول في رمضان فرص، هذه الفرص ذكرتها سردا وأنا في الرقم كأنني أنصت لهذا التدخل. أقول منها إطعام وإفطار الصائم، ومنها العمرة في رمضان، حتى ذكرت الحديث الذي قال: عمرة في رمضان تعدل حجا أو حجة معي، قاله نبيكم صلى الله عليه وسلم. ومن الفرص الرمضانية صلة الرحم بالزيارات وتقديم الهدايا والهبات للمستحقين. ومن الفرص الكف عن جميع المعاصي والعزم على عدم العودة فيما بقي من أمر الإنسان. ومن الفرص أيضا كثرة ترداد الأذكار الواردة صباح مساء، الواردة والصحيحة الثابتة أيضا. ومن الفرص الفرصة التاسعة، يعني حضور مجالس التفسير، التفاسير الرمضانية القرآنية. ومن الفرص الفرصة العاشرة عيادة المرضى في المستشفيات ومراكز رعاية الصحة. ومن الفرص في رمضان عقد المحاضرات خصوصا للنساء للتوضيح والبيان للقضايا المستشكلة وما أكثرها اليوم. ومن الفرص أيضا تيسير الأسعار للبضائع الاستهلاكية حتى يكون السعر يسرا على المسلمين. ومن الفرص أيضا توفير الأضواء الكهربائية الكهربائي حتى يتمكن المسلمون من أداء صيامهم في ارتياح وراحة قلبية وبالية. ومنها أيضا تنظيف المساجد وإضاءتها. ومنها إقامة الدورات والتعليمات في البوادي والقرى النائية عن المدن، لأن كثيرا من إخواننا في تلكم الأماكن والله في مسيس الحاجة للتثقيف والتعليم والتبيين. فلماذا نترك التفاسير في المدن؟ وماذا عن القرى والبوادي؟ ويكونون لقمة صائغة لجحافل التنصير والتشييع. فلا ينبغي أن نتنبه لمثل هذه الأشياء. أقول ومنها من الفرص الاعتكاف في رمضان، ومنها أيضا بذل المشاعر الودية للأزواج والأولاد. هذه كوكبة ونطفة ولقط من هذه الفرص التي جمعتها إلى مسامعكم، والتفاصيل قد تكون ويكون ممكن عند التفاصيل والبيانات. إلى غير ذلك من الأشياء التي ذكرتها هنا وغيرها. وينبغي أن تتجلى وبشكل ملحوظ وبارز في شهر رمضان الجهاد والطاعات، شهر الصوم، شهر القيام، شهر الصيام، شهر التلاوة، نعم، شهر القراءة، شهر نكران الذات والتضحية، شهر تحقيق وإنجاز ملكة التقوى في قلوب المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، لماذا؟ لعلكم تتقون. إيجاد التقوى هو العلة البارزة لإيجاب صوم رمضان. اللهم اجعلنا من المتقين.
آمين.
وفي رمضان أيضا في مجال الجهاد، استمعوا، في رمضان في السنة الثانية وقعت غزوة بدر الكبرى، بدر في رمضان. حتى تعلم أن رمضان ليس شهرا للكسالى، الكسالى والمتقهقرين وراء الجدران. في رمضان فتح مكة، في رمضان في السنة الثامنة من الهجرة. والنبي صلى الله عليه وسلم، خرج النبي صلى الله عليه وسلم مع 10,000 من المسلمين في رمضان. وفي رمضان تم العقد لغزو الخندق هنا الأحزاب، ولكن الغزوة لم تقع إلا في شوال، لكن الاستعدادات كانت في شهر رمضان. وفي رمضان أيضا بدأت بعض الأحداث لغزوة التبوك التي وقعت في السنة التاسعة من الهجرة. وفي رمضان من السنة الثامنة بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم خالدا لهدم يعني العزى، وبعث عمرو ابن العاص لهدم السواع، وبعث سعد ابن زيد الأشهلي لهدم يعني صنما كلها في رمضان، حتى تعلم أن رمضان شهر جهاد، ليس للكسل والنوم والدعاء إلى الراحة. نعم. وكذلك معركة القادسية، سمعتم بقادسية التي وقعت في السنة الخامسة بعد العاشرة بقيادة سعد بن أبي وقاص، وقعت في رمضان. وكذلك فتح الأندلس وقع في رمضان بقيادة طارق ابن زياد رحمة الله عليه. وكذلك معركة الزلاقة التي وقعت هي الآن بجنوب إسبانيا، سبين، في السنة التاسعة مع 70 بعد 400، وقعت في شهر رمضان. وكذلك موقع يعني وقعوا عين جالوت، معركة عين جالوت، نعم، بقيادة سلطان بيبرس وسيف الدين قطز، وكتب الله للمسلمين نصرا عزيزا مؤزرا، وقعت في شهر رمضان يا أحبائي. وكذلك عين جالوت كما قلت، وكذلك معركة الشقحب. شقحب يا رب، في معركة الشقحب خرج شيخ الإسلام ابن تيمية وكان مدججا مؤهلا للقتال، هو شيخ عالم كاتب سني رباني حقيقي مدقق، وكان محاربا في شهر رمضان، حتى قال للمسلمين: أفطروا أفطروا أفطروا، لأن العدو كبير ولا تستطيعون أمامه إلا وأنتم مفطرون. فأفطروا في رمضان، ثم قال: والله إنكم لمنتصرون. قالوا له: قل إن شاء الله. قال: إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا. وكتب الله لهم نصرا. كل هذه الأشياء وقعت في شهر رمضان. أتظنون أنه شهر للكسالى؟ ولم أر الكسالى الحظ يعطى سوى ندم وحرمان الأماني. دع النفس التكاسل والتواني، فلم أرى للكسالى حظ يعطى سوى ندم وحرمان الأماني. فينبغي أيها المسلمون أن نعلم هذه الأشياء ونكون على استعداد كامل لنحارب الشيطان الذليل اللعين، وإلا سيطر علينا وفعل بنا الأفائل. وربنا يقول: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. وقال أيضا: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. أسأل رب العالمين أن يجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
وأن يتقبل منا الصيام والقيام.
آمين.
صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin halitta, tsira da aminci su ƙara tabbata ga farin jakada, shugaban halitta Annabi Muhammad, da sahabbansa kirkaka, daɗaɗa, gwaraza, sojojin Allah, sojojin Annabi, da iyalan gidan shi mafi tsarkakuwan iyalai da aka taɓa samu a tarihin ɗan adam. Haka duk wanda ya jibince su bisa kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, huɗuba ta na sa mata suna fi rihabi Ramadan, a farfajiyar Ramadan. Wannan farfajiya cike take da alkhairai da yawa waɗanda ba a samun su in ba a Ramadan ɗin ba. Ga su kamar guda 17. Nake cewa daga cikin alkhairan Ramadan, daga cikin ayyuka baje-baje, aljanna ga ta nan kamar a tafin hannunka, Kamar an miƙo maka ita ne a cikin wato faranti na zinari. Na'am, sai dai kasala ta cutar da ni da kai da mu. Allah kuma ka tsare mu gabarin haka. Daga cikin alkhairar Ramadan, na samu ta suna alkhairatun ramadaniyya, huɗu bana da suna fi rihabi Ramadan, a cikin haraba kuka ce rahaba wata Ramadan, farfajin Ramadan. Na farko dai kaga yawaita halatta sallah cikin jama'a babban abu ne dama a kowane lokaci, ballantana Ramadan kuma. Aƙalla dai ya kamata salloli biyar ɗin nan har Ramadan ya wuce, yi jihadi ka turmuza hancin shedan a kar ka rasa ɗaya in ba cikin jami'i ba, dukkaninsu kuma zai yiwu. Hana rantsuwan kana cikin hali na tafiya, kana cikin mota, ta wannan kuma yana iya bijirowa ai. Amma kana zaune a gida mai lafiya sahihan, ga masallaci, ko tafiyar kilo 1 zan yi, aina yi tattaki riski wancananka alkhairi. Ramadan ne fa. Na'am, in ya wuce ya wuce, ban da tabbas baka da shi in za ga Ramadan lokaci mai zuwa. Da yawa da su muka yi, a yanzu sai labari. Na biyu, yi ƙoƙari ka yi sallar tarawih cikin jama'a. A Ramadan ake tarawih, in ta wuce ta wuce, bai kamata a ce ka yi kasala ba. Wata 11 ba a ce ka yi tarawih, sai wata ɗaya kawai, wata ɗaya kawai, amma kake kasala, kuma kana neman aljanna, kuma kana son ka samu. Eh, muna so Allah ka ba dan halin bayar rabbal alamin, amma ko mu tashi mu yi aiki na gari. Na uku, daga cikin abin da ke cikin farfajin Ramadan, yawaita karatun Qur'ani. Na faɗa a wannan mimbari mai albarka yanda salaf suke game da Qur'ani. Na faɗa cewa Imamu Qatada, yanda Ibn Rajab ya faɗa cikin littafin Lata'iful Ma'arif, yake cewa Qatada a rayuwar shi duk sati sai saukan Qur'ani, amma in Ramadan ya zo to sai ringa sauka duk bayan kwana 3. In an zo goman ƙarshe kuma, to kuma sai dinga sauka kullum, kwana 10 sauka 10 kenan. Kaji tsayayyu. Kuma Rabi'u ɗan Suleiman ya ce Imamu Shafi'i shi yana saukan Ƙur'ani ne a Ramadan kullum sau biyu kenan, a wata yana sauka sau 60. Ya Rab, na kuma yi bayani, kila ka ce to ai muna da hadisi an hana saukan Ƙur'ani ƙasa da kwana 3. Eh, mun san da hadisi, ina cikin sunan, amma sharhin malamai shine mutum in ya mayar da ɗabi'arsa kullum sauka irin wannan sauri, shi aka hana. Amma a lokaci da kake da lokuta na musamman, dama da bata mai sai a ciki, to maza maza roki Allah da babban masaki, kare zamanto halinka ne dauman wa abada. Shine abin da ake nufi, wallahu a'lam. Na huɗu, ciyar da abinci, wallah, da ba da abin buɗe baki ga mai azumi. Malamai suna cewa ke son yi azumi guda biyu? Ni ne. Yace to kai naka, sannan ka ciyar da mai azumi, saboda in ka ba mai azumi buɗe baki kana da ladan shi, to kana da ladan shi. To ta wannan hikima suke cewa mutum zai tara azumi guda biyu. Saboda dole ne ya zamanto a wannan lokaci kada Ramadan ya wuce ko dabino baka bayar ba, ko ruwa a leda, na'am, ko shirya mutane buɗe baki, ko dabino ka ba su baka yi ba. To ai ita dama, na sha faɗa a Hausa, dama in ta zo maza maza a dama, don in ta dame kuma sai ka damu. To damar kenan ramadaniya, fursa ramadaniya, in ka samu dama ka dama, kar ta dame kuma ka damu, a shiga cikin damuwa. Allah ka kasa ta dame mana.
Amin.
Yanda ka koro mana wannan damar, Allah ka ba mu damar cin amfanin dama ɗin.
Amin.
Na'am, a cikin farfajin Ramadan wannan abu na huɗu kenan. Na biyar daga cikin farfajin Ramadan akwai yin umra a watan Ramadan. Ya Allah, wannan sai da hali, sai da dama, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadithin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, yana cewa lalle umra a watan Ramadan na daidai da hajji. A wata ruwaya, umra a Ramadan na daidai da hajji tare da ni. Kaga wannan ƙari ne akan wato hajjin kawai tsurar shi, yace tare da ni. Lalle mai hali ya ji daɗi. Allah ka ba mu halin, in ka ba mu, ka ba mu ikon yi. Idan kana da hali, ɗauki na mutane mana, ku je ku yi umra a Ramadan, ku roƙa ma Kano alkhairi, me laifi? Ku roƙa mana tsadan rayuwa ta yi ƙasa, ku yi tawassuli zuwa Ramadan, ku je umra, ku roƙa mana 'Yan matanmu Allah ya ba su mazajen kirki su aura, a huta. Su ma samari su samu abokanan haɗi na kirki. Ku je ku roƙa mana Allah damina da za ta sauko ta kasance mai albarka. Ka je gindin abun ne, inda mai duka ya ce ga inda na fi so, kuma gashi Allah ya kawo ka. Saraka daga cikin abin da ke cikin farfajin Ramadan na biyar a cikin jere na umra a watan Ramadan. Sannan kuma na shida, akwai sada zumunta. Kowa ya zaka kira wani, ina kwana, yaya azumi, magana ce mai daɗi. Da Allah ga recharge card na 500, ba sai da yawa ba, yawan ba shi ba ne, alkhairin ake kallo aina. To balantana kuma in ka bayar mai yawa mai albarka, sai zama nurun ala nur, haske kuma kan haske kenan, amma da tsarkin niyya. Kyauta na bakwai cikin alkhairar Ramadan a wannan farfajiya, kame kai ga barin dukkanin aikin sabo, yi ban kwana dukkanin aikin aiki na banza, sai abin da baka iya ba, dan kai mutum ne. Dan adam zai fada cikin kuskure, saboda kullu ibn adam khata, amma wa khairul khata'ina ish? At-tawwabun. Kamewa gabarin dukkanin sabo da kuma yin kuduri da niyya gidigat ba za a koma ba bayan Ramadan ya wuce. Saboda tunda Allah ta'ala ya ce don ku ji tsoron Allah, to bai kamata bayan an fita daga Ramadan ungulu ta koma gidanta na tsamiya, mai aikin banza ya koma. To me amfani Ramadan? Suka ce alamar ma an karɓi azuminka, halinka ya kyautatu sama da abin da ya kasance a baya. In mutum mashayin taba ne, a'udhu billahi, mai bin mata, a'udhu, ya zama to bayan Ramadan an masa sandpaper, an goge shi tatas, kal bel, ya canza yana sheki. Amma akwai wanda a Ramadan din ana shan ruwa sai fito da taba kamar kabusu yana busukawa. Wani irin bala'i ne wannan, saboda girman Allah? A Ramadan din ma baka haƙura da taban ba? In dai na ba da misali ne kawai, in dai har za ka haƙura da taba awa 12 saboda kai imani Allah ce kai azumi, lalle za ka iya haƙuri da kuwa. Tunda akwai wanda shi duk kusan minti 30 sai ya sha taban nan, amma saboda imani ya haƙura awa 12, amma ashe tana nan a aljihun shi, yana jira a kira sallah sai fito da ita. Bayan Allah na buɗe baki da fruit, ya kana yi da taba, suna yi da dabino, kai da taba. Taba ta bambanta da garin gero, taba. Kai, Allah gyara halin ya rabbal alamin. Wannan misali ɗaya ne. Ka iya samun mai buɗe baki da giya. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah, summa a'udhu billah. Daga cikin alkhairan da ke cikin farfajin Ramadan, ‘yan uwa masu albarka, wato yawaita al'azkar da suka tabbata. Wannan na takwas kenan. Samu littafinka Hisnul Muslim, kar ka yi wasa da azkar na safiya da maraice. Wallahi addu'a makamumini ce. Sayyidina Umar yakan ce, Ubangiji, in ka kaddara ni dan wuta ne, ya Allah, albarkacin addu'a ka canza. Kaga ai babu wannan tunanin game da shi ito, amma zuciya tana da tsarki ne, tsoron Ubangiji. Suka ce idan musiba an turo ta kamar girman dutse, albarkacin addu'a sai addu'a ta kaima masifar hari, ta mai da shi kamar ƙwayar wato masara ko ƙasa da haka. Karke wasa da addu'a. Al'azkar, yi ma 'ya'ya, ka yi ma kai, ka yi ma gari. Da na zaga da na san ake tafsiri ka'in da na'in ba in ba ƙasar Hausa irin yadda ake yin nan, kowa da irin tsarinsa. Ko Turai kaje za ka iske al'ummar mu ce da suka fito daga West Africa. Misali America, inda nake tafsiri a masallacin Bronx a New York City, za ka iske galiban mutanenmu ne, 'yan Ghana ne ko wasu, sai kuma Turawan da suke zuwa. Haka idan ka je London, haka misali. Saraka wannan al'amari muhimmi ne ƙwarai da gaske, halartar majalisin tafsiri, saboda za ka ji ma'abota ilimi, 'ya'yan baiwa suna, in ka so ka ce, baje kolin ƙur'ani ta hanyar fahimta, ta hanyar ganewa. Sun karanta, sun karantar, sun gane, sun ganar, sun fahimta, sun fahimtar, sun ɗauka, sun ɗaukar a kanka. Saboda kar ka yi ma kanka wato ainihin mantasala ka kasa halartar wannan majalisi, alhali zuwa gun tafsirai ɗin nan na daga cikin wurare da yawa. Ko ina aka zaka je, a ko ina aka nan. In ma da hali, in zaka iya, ka ƙulla tafsiri kai da iyalinka, khalas, ka ce to uwar gida, sai ma yara Qur'ani, za mu yi tafsirin juzu amma fa kar ka yi karfa karfa. Akwai waɗanda sun ɗauko daga intanet, to wallahi ba tafsiri Za ka yi ba. Abin da kake sunan shi tamsiri, ba tafsiri ba, kuma za ka halaka kanka. Akul ka ce, a to ai na da transliteration, Qur'ani ya fi ƙarfin haka. Musulunci ne suke masa wannan hawan kawara din. Fili na medicine za ce, ai malam, ba filinka ba ne, lauya ba kai ba ne. Amma ina ne fili? Kowane irin mai da'awar ilimi sai kutso littafin Allah, to za ka halaka kanka da kanka. Sayyidina Abubakar an ce da shi, menene tafsirin wa fakihatan wa abba? Ya ce, wallahi ban sani ba. Suka ce, kai din? Sai shi, da Allah ku ƙyale ni. Wace samaniya za ta kare ni, wace ƙasa za ta ɗauke ni in na faɗi abin da ban sani game da dan in burge ku? Halaka zan. Saboda haka, ko da ka ji na ce ka iya yi, to ya zamanto ka haɗu a tafsirin. In baka ba, za ka halaka kanka ne kawai. Kuma shi ilma masa ainihin ka abin da ka fassara in kai shirme, abu ne mai sauƙi ɗalibai su gane cewa ashe bindiga kake ta yi kawai, ba daidai kake masa. To a kiyaye, Allah ka samu dace.
Amin.
Daga cikin abin da ke cikin farfajin Ramadan a wannan jere, wato na 10, kai ziyara ga marasa lafiya a asibitoci da kuma cibiyoyi na kiwon lafiya. Allahu akbar! Ga wani nan a kwance, shi bai samu daman azumin ba, da ya ganka yana fata, ina ma ni ke da lafiyar da zan yi wannan azumin. Amma ga abin da Allah ya hukunta mai. Ka kai mai ziyara, inda hali ka biya kuɗin gado, ka biya kuɗin tiyata in ita za a yi, ka biya kuɗin shiga ICU. Allah ya kiyashe mu, ya kare mu, ya rabbal alamin. Na'am, a taƙaice muhimmi ne ka shigar da farin ciki gare shi. Sannan kar ka ga mai magana ta tada hankali, kar ka ce da shi, tab, to ai wannan ciwo naka, to Allah ya kyauta. A ba faɗin haka, dama Allah ya kyauta mana. Amma kar ka faɗi maganar da zaka haukata mai ciwo, ka dafe kai ka ce, to ai wannan ciwo wani ma wallahi da yi, wallahi mutuwa yi. Wannan rashin hankali ne. Ka gaya mai abin da zai sami ƙarfin zuciya, kuma a kul ka je ka bayyana abin da ka gani na wani hali na ciwon shi. Shi yasa likitoci cikin hikimarsu sukan ma ɓoye sirrin hali na lafiyar mutum. Wannan muhimmi ne, sirri ne naka. Misali, Allah ka azuta mu da lafiya ingantacciya, amma kai marasa lafiya ziyara muhimmi ne. Shi yasa masallatai da yawa in sun yi tafsiri ma sukan ce, to ga kwamiti kaza, ku je asibiti kaza ku kai ziyara. To kai ma kai wannan, kai da iyalinka. Sannan daga ciki ka hada da ziyara gidajen marayu. In zai yiwu, ku je ku ɗauko yara adoption, zama 'ya'yanku a gidanku marayu. Wallahi muhimmi ne, inda hali ku ɗauko maraya a gidanka ya taso, ka ciyar da shi, amma da sharaɗi, kar ka bari a nuna mai bambanci don ba shi da uba. Ina kuma kada abinci ɗan dago-dago da aka ci aka rage shi za ka ba shi, shi ma mutum ne ai. Inda hali kayan sallah kai mai za ka mai ayanka. Wallahu hibbul muhsinin. Ina sannan kuma in ya mace ce, yi ƙoƙari ka aurar da ita, a kasancewar ta maraya za ka ɗebe mata kewa da damuwa. Wannan muhimmi ne a watan Ramadan. Duk suna cikin farfajiya na watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Na 11, yawaita muhadarori, musamman ga iyaye mata. A shirya mata muhadara saboda wayar da kansu. Sukan zo da matsaloli da yawa da yawa da yawa da yawa. Matsalar da mijinta, akar makalla, ina zaune haka kawai sai na fara family planning, to sai jini rikice, ban san ya za a yi ba. Mukan ce da su, kafin jinin ya rikice kun tambayi hukuncin musulunci kafin ku fara? Ba ku tambaya. Mai lahallari kuma ya ce, wala ya hillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya lam ne hukumar lafi. Ba ku tambaya ba, jini ya rikice kuna neman malamai. Ba ku yi kanku adalci ba. To amma ba zai hana ba ku amsa din ba. An gane ko? Ku musu bayani kan menene kishi. Ya za a ce yarinya ga wanda zai aure ki, ku sa musu ka'ida. Wannan muhimmin lamari ne a watan Ramadan, a dinga kulla muhadarori saboda iyaye mata a ko'ina suka samu damar halatta. Na 12, yana daga cikin muhimmin abu a watan Ramadan, karya farashin kaya. Eh wallah, ya ku 'yan kasuwa masu albarka, sako zuwa gare ku daga mimbari cikin mimbarorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku tausaya ma kanku, ku sai hannun jari mai kauri a kamfanin Allah, ku karya farashi. Ku ce, ya Ubangiji, ni ba riba kuɗi nake nema ba, ina neman riban kai da ni ne. Ka jarraba ka ga yadda Allah zai maka. Ka ce shinkafan nan na taho da trailer guda 100, kenan kai mai kuɗi ne. Sannan na karya duk buhu, a zo a ɗauki buhu a naira 15, 15,000. Wallahi zai yi. Matsalar ita ce wani zai je ya jida, shi ma ya je ya sayar.
To sai ku sa mechanism mai ƙarfin gaske, a sa ido. Ɗaya za ka ɗauka ba a yadda ba. Na ba ku misali ne kawai. Karya farashi muhimmin lamari ne. Shi karya farashi ba aikin gwamnati ba ne. Annabi ya faɗa cikin Sunan Abi Dawuda sallallahu alaihi ya ce ni ba zan karya farashi ba, kada ɗayan ku ya ce ne masa laifi gaban Allah. A hadisi a cikin Abu Dawud. To amma su 'yan kasuwan ne cikin tausayi da rahama za su, amma me ke faruwa? Sai ka iske a wannan lokacin ne muke cin kanmu kamar gaiwa. A ɗaga farashin, a callara farashi sama. Yana tunanin Ramadan. A sai kaya a taskance a White House, yana jiran Ramadan. Allahu akbar, ina tausayi, ina jin kai din a lokacin da wasu abokanan zaman mu da ba musulmi ba sukan karya farashin kaya idan lokacin bikin su ya zo. Allah ka gyara halin mu. Wannan muhimmi ne. Sannan na goma sha ainihin uku, abu ne muhimmi, haɓaka wutar lantarki a wannan wata. Wannan muna kira ga jami'ai na hukumar wutan NEPA, ku yi wa musulmi alfarma mana. Ba ma alfarma ba ne, ku yi musu kara mana. Ba alfarma ba ne. Aƙalla dai a wannan wata, ai kwa kalli girman wannan wata ɗin. Aka yi ma musulunci kara. Musulmi 'yan ƙasan nan ne, walidin wa ma walada kuwa. Saboda me yasa ake sa matsala Ramadan? Mun ga lokacin zaɓe an samu wuta. Za ka ce to amalan wannan abu ne na ƙasa. Ok, shi azumin na ina ne? Na gida ne, ba na ƙasa ba ne shi azumin. Bayan na ƙasa ma ai na duniya ne wannan. Bayan na ƙasa ne kuma hannun lahira ne. Ina 'yan uwanmu da ke aiki a cibiyar samu da wutar lantarki? Yanzu ba abin mamaki ba ne a ce 'yan uwa masu azumi su sai kaya amma ya ruɓe saboda babu wuta, saboda sanyayawa. Abin da ban mamaki. Kuma abin yana ci gaba da maimaituwa. A to ai ba a biya ne. Wa ce da kai ba a biya? In aka tashi ɗauke wutan, da mai biyan da mara biya duk kuna musu kuɗin goro ne. Ina adalci to? Har na taɓa ganin wani mutum da ya sai gida ko ya tare a gida ne, gidan na da basussuka na wuta na kusan shekara 2. Sai NEPA suka ce da shi, to ai mu gida muke bi, kai za ka biya. Na ce ka ce da su, to ai tun da dai gida kuke bi, to barin tsaya ta ku je ku kare da gidan, ku ce gida biya mu kuɗin mu. Tun da kun ce ku babu ku ce kai muke bi ba, gida kuka ce, ok, ku je gidan ku kare, gida kawo kuɗin wuta. In ya ƙi magana ku dawo gobe, in ya ƙi ku dawo jibi, in ya ƙi ku kai gidan police station. Wani rashin adalci da rashin azanci ne wannan, kan ba musulmi ba. Haka kuma ma'aikata, ku daina riƙe musu albashi sun kuma yi aiki. A shari'ar musulunci duk wanda ya aiki rafar da ku bashi haƙƙin shi. In ba haka ba, waɗanda suka danne albashin ma'aikatansu, to fa ranar ƙiyama za su gama da Ubangiji. A cikin hadisi Allah na cewa zan yi rigima da mutum uku, cike ce da wanda ya aiki ya wahala baka bashi haƙƙin shi ba, saboda dokokin da ba Allah ba ne ƙirƙiro su, ɗan adam ne kawai, son zuciya. Saboda haka samar da wutar lantarki muhimmin lamari ne a lokaci irin wannan. Allah ka gyara halayenmu.
Amin.
Na 14, tsaftace masallatai da kuma haskaka masallatai. Sai na Umar in Ramadan ya zo an ce yakan sa masallatai wutar lantarki, ok, wuta mai haske ba lantarki lokacin, da kuma kansasawa. Na 15, wato zuwa ƙauyuka ana yin daura, ana ƙulla majalisan tafsiri a ƙauyuka. Sai ka iske yawanci tafsiran nan yawanci a birni kawai ake bari. Ƙauyukanmu na fuskantar barazana na kiristoci masu kai musu hari da masu aƙidar shi'anci misali. Saraka abu ne muhimmi kai mai kuɗi ka ce to na ɗauki samari guda kaza, ku je ƙauye kaza, kai ka je ka ja sallar tarawih, kai musu tafsiri, nemi ladan ka gun Ubangiji ya kai ɗan uwa. Allah ka ba mu ikon haka.
Amin.
Na 16 daga cikin wato abin da ke cikin farfajiyar Ramadan, i'tikafi. I'tikaf muhimmin lamari ne, abu ne muhimmi. Kuma itikafin nan musamman in ka samu hali a cikin harami na Makka ko haramin Madina, Allah ka ba mu ikon haka. Na 17, wato in a watan Ramadan za ka yi kyauta, to akwai kyauta da ta kamata ka yi a wannan wata, shine kyautar nuna soyayya ta musamman ga iyalinka, matarka, ka yi mata goma ta arziki da magana mai daɗi, da 'ya'yanka abin da suka nema inda hali ka bayar.
Ita ma kyauta ce a wani janibi mai zaman kanshi. Yan uwa masu albarka, a watan Ramadan abubuwa da dama sun kasance. Kaga yaƙin Badar a Ramadan aka yi, ɓangaren jihadi kuma kenan. Sahabbai suka fita mutum 313, kafar Maka 1000. Allah ya kira wannan ranar Yawmal Furqan, yawmal taqal jama'an. Sahabbai guda 300 ne, amma suka samu galaba a watan Ramadan. Lokacin fatahu Makkata a watan Ramadan aka yi, a shekara ta 8, lokacin da manzon Allah ya fita daga Madina da mutum 10,000, kamar da Bukhari ya ruwaito. Kuma ya ce da su a hadisin Abu Sa'id, annabi ce da mu, ku karya azumin ku dan za ku gamu da tawaga ne. Ya ce cikin mu akwai masu azumi, wasu ba su azumi. Ashe in kana cikin hali na tafiya, kaga ba za ka yi azumi, to ka sha azumi. Shine ma'ana ba da'a ba ne azumin cikin tafiya ga wanda ba zai iya ba. Amma akwai hadisi kuma da na Hamza al-Aslami da ya ce, ya manzo Allah, ni zan ya ce je kai, dama gara basa ce Allah ya baku, in kaga za ka yi babu laifi. Kenan in kaga mutum ya azumi a tafiya, ya ga zai iya ne, kar ka ce laifi. Laifin shine in ba zai iya ba. Shine annabi ke cewa azumi a cikin tafiya rashin da'a ne. Ka fahimci context abin da hadisin ke nufi. Dan ga lokacin fato makata wasu na azumi, wasu ba su azumi. Ina a cikin watan Ramadan ne har wa yau, yan uwa masu daraja, wato ainihin aka fara tattauna yaƙin gwalalo, yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab. Sai dai yaƙin ba a yi shi ba sai a watan Shawwal. A watan Ramadan ne aka fara tattauna lokacin da za a yi yaƙin Tabuka, wacce aka yi ko wanda aka yi a shekara ta duk ƙasar Ramadan ba lokacin kasala ba ne. A watan Ramadan ne shekara ta 8 annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Khalid ibn Walid dan ya je ya rusa gunkin Al-Uzza, ya aiki Amr dan Al-As ya rusa gunkin Suwa, ya aiki ainihin kuma wato Sa'ad bin Al-Ashali rusa wasu daga cikin, duk a cikin watan Ramadan ne. Haka yaƙin Qadisiyya bisa jagorancin Sa'ad bin Abi Waqqas, shekara ta 10 bayan hijira, a watan Ramadan aka yaƙin Qadisiyya. Haka lokacin da aka ci wato Andalus ƙarƙashin Tariq Ibn Ziyad, wanda har yanzu idan ka je da Iberian Peninsula akwai abin da suke kira Gibraltar, Jabal Tariq, a watan Ramadan ne. Don ka san musulmi ba kasalallu ba ne, ba masu ainihin ganda ba ne. Ba lokaci ba ne ka zo ka ga mutum na tafiya lababo lababo, wallahi azumin nan wallahi yana duka. To yana duka, bawan Allah, ai azumin ya dake zunubinka kuma. To misali, me naka na kasala? Misali in ka ce ya dake ka, to kuma azumin ya dake shedan, ai ya dakan maka ainihin wato shedanci da ke zuciyarka. Ashe sai ka gode wa Allah, ka nisanci kasala da baccin da bai kamata ba. Baccin safe da daɗi, amma do Allah Kano bari wannan dama ta wuce mu. Allah ka samu gyara.
Amin.
Haka kuma a cikin watan Ramadan ne aka yi yaƙin Zallaka, inda a tarihi ka san yaƙin Zallaka, wanda a yanzu wannan garin na kudancin Spain, a shekara ta 479 bayan hijira, a cikin watan Ramadan ne. Haka kuma yaƙin Ainu Jalut, lokacin da Tattar suka zo Baghdad suka yi ta'addanci a wannan shekara ta 685 ƙarƙashin jagorancin ainihin wato Sultan Quds, ana kiran Saifuddin Quds, da sojan shi, chief of army staff din shi mai suna Baibars, duk a cikin watan. Haka kuma yaƙin Hittin, wanda Salahuddin al-Ayyubi, bawan Allah, Allah ya rahamshe shi, a yaƙin a cikin Ramadan Salahuddin yayi daga-daga da rundunar kafirci shekara ta 580 da ainihin huɗu, duk a cikin watan Ramadan ne. Haka kuma yaƙin Shaqhab, wanda Ibn Taymiyyah ya fito a shekara ta ainihin 702 a kalandar Bature, shekara 1300 da ainihin wato uku, a yaƙin Ramadan ne, lokacin da Qazan, shugaban Tattarawa, ya ce sai na murkushe musulunci gaba da ina ka iya, wane kai, wane kai. Ibn Taymiyyah ya ce ku fito, wallahi Allah zai ba ku nasara, kuna azumi kowa ya sha ruwa. Suka ce malan, kai alwashi za mu samu nasara? Sai ce eh. Suka ce ka ce insha Allah. Ya ce insha Allahu tahqiqan la ta'aliqa, na faɗa ne saboda bin dokar Allah, ba wai dan wani marere cewa ba. Kuma wallahi aka yi yaƙin, wannan ya zamanto ƙarshen Tattar, aka gama da su. Ramadan ba lokacin kuma manci da ragwanci ba ne, yan uwa masu daraja. Lokacin ƙara zage damtse na nan. Idan aka zo goman ƙarshe, mu yi bankwana da barci, a haƙura da iyali a wannan lokacin, yanda annabinmu ya yi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اجعلنا من أتقاء رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوع يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم هب لنا من أزواجنا يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم يا بارئ البريات ويا غافر الخطيات وعالم الخفيات المطلع على الضمائر والنيات يا من أحاط بكل شيء علما ووسع كل شيء رحمة وقهر كل مخلوق عزة وحكمة.
آمين. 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 آمين.
اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا وتجاوز عن سيئاتنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين. آمين. آمين.
صلوا وسلموا على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وقوموا إلى.